Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na farko suna na Idris Salamin, wanda ake ce ma Idris Airtel. Yau muna Asabar 6 ga watan Nuwambar shekara ta 2021. To yana ɗauke da saƙon ta'aziyya ne zuwa ga yan uwana na yankin Tillabéri sakamakon artabu da aka yi tsakanin 'yan ta'adda da mutanen gari, wanda ya sanadiyar mutuwar kimanin mutum wajen 69. Bayan haka na a cikin garin Anzuralle nan ma an kashe wajen mutum ya kai 18. Kimanin kadiba gani za ga wajen mutum 80 ya kai da bakwai. Lalle abin mun girgiza matuƙa a matsayinmu na 'yan Nijar kuma a matsayinmu na musulmai, domin ita wannan harka babu wanda yake da tabbacin cewar za ta iya zuwa gare shi ko ba za ta iya zuwa gare shi ba. Muna miƙa ta'aziyya zuwa ga iyayensu, Ubangiji Allah ya ba su haƙuri, kuma su kuma Allah ya karɓi shahadarsu. Nan shawarar za mu ba da zuwa ga mahukuntanmu na ƙasar Nijar da ma matasa waɗanda ke gida da waɗanda ke ƙasashen waje, wanda mafi akasari irin wannan abin ya wahala ake ta ganin laihin shugaba. To nan ƙarin haske da zani a kai shine wannan matsalar tsaro, duk yadda mutum duk wani sani da ke gare ka, wannan matsalar tsaro da take damu mu ƙasar Nijar da ma ƙasashen Afirka ta huce tunaninmu. Allah subhanahu wataala shi kaɗai ne san wannan matsalar tsaro kakanin take. Dan yau duk abin da aka ce ma matsalar tsaro ta shahi mutanen nan, ba zamana ba ne suke wuri guda wannan za a iya zuwa a tunkare su in harkar sulhu ci a sulhunta tare da su, in harkar a yaƙe su ne ga a yaƙe su. Mutane ne wanda daga cikin mu mafi akasari ba a rasa waɗanda suke da hannu da shuni bisa kan wannan harkar ta'addanci da ake ciki. Kaga ko abu ne mai matsala, tunda wasu za ku iya zuwa ku yi cakuɗaɗɗoniya da su, sun san sirrin gidanku, sun san sirrin garin, sun san sirrin komi, da su ne ake haɗa kai domin a cuci al'ummar ƙasa. Kenan ka gani wannan shugaban ƙasa bai iya yadda za a yi komun yake da ilimi da tunani, ba na za a iya tunkari mutane cewa na kai ne ke da wannan abu. Amma inda mutanen nan zamani ne suke wuri guda, tabbas za a iya tunkara su, kuma an ta hanyar sulhu ne a tallaje. Lalle duka shugaban ƙasa shi ya san yadda za a bisa kan wannan abun. Amma shawarar ni nake ɗauke da ita ita ce a matsayina na ɗan Nijar, wanda kuma gaskiya abin da ya matuƙar girgiza ni, tabbas yana da kyau a matsayinka na musulmi wannan abu ba sai in ya faru gidanka ba ko kusa da kai za ka iya jin ciwon shi. Wannan abin ya kai wurin da za a jin ciwon shi. Shawarar da za mu iya ba da ana ita ce, gaskiya shugabanni dole ne ku ɗauki matakin wa'annan sojoji da suke cikin ƙasar mu ta Nijar, wa'annan sojoji da ake ɗauka na ƙasashen waje, dole ne sai an yi haƙuri da su. Magana gaskiya tsakani da Allah, wannan mutane ba su da amfani cikin ƙasar Nijar kwata-kwata, daidai da ɗaya rana ba su da amfani cikin ƙasar mu ta Nijar. Ya kamata shugabanni ku sake tsari, ku diba ku gani wannan sojoji, domin ba aiki ba ne suka zo ba, ba magana aiki, ba magana aiki da suka zo cikin ƙasar mu ta Nijar, ba can da za a yi. Yau ma'aikatan nan da aka ɗauko da ƙasashen waje aka jirge, duk abin da ya wulga cikin dajin nan suna da na'urar ganin shi, komai suna gani. Amma a ce mutane su zo su inji da inji su kashe mutum 30, 40, 20, shiru. Amma duk wani mutane suke zaman yan kalan bataliyar sojoji na Amurka ko ina na Faransa ne sun sanar jirgi, an ba su ga wannan mutane ba. Bayan haka nan kuma sojojinmu da ke ƙasar Nijar, bayan haka nan kuma suna tsaron wannan mutane. Wai kai mutum da aka ɗauko ka zo ka kare al'umma, kuma hallau tsaron ka ake. Yau shi wannan abu zai taya ɗan Nijar? Wannan dole ne mu tashi tsaye, sai mun tashi tsaye, musamman ma uwana matasa da suke gida Nijar da ma wanda suke ƙasashen waje. Za ka gani irin wani abu in ya samu wasu ko damuwa ba su yi ba, wasu za ga harkar ƙwallo ma ta hidamun su, ko harkar kokowa, ko kuma harkar cikin group, harkar siyasa ita ce ta dame su. Dukkan wannan abun ya uwa ya kamata ma kan makiyaman ne aka ce irin wannan abun ya samu a ƙasar mu ta Nijar, ya kamata a ce kowa san wannan abun gaskiya ya matuƙar bata mu shire, kuma ya yi bakin ciki sosai da sosai bisa kan wannan abin da ya faru. Wannan ita ce mu huta. Bai kamata mu yake da suna a ce irin wannan abin ya samu yan uwanmu na jihar Tillabéri ko jihar Diffa ko makamanci, kawai sai ka ga mutum, tunda yanzu hanya alhamdulillah hanya ce mai sauƙi ga ta nan ta samu, harkar group ɗin nan masu Facebook ko WhatsApp da dai sauransu, za ku iya abin da za ku iya fannin addu'a ne, fannin iya wata sadaka ne, ko kuma wani salati ne da dai sauransu, duka za ku iya yi domin taimakawa Allah ya kama sauƙin wannan abin da yake da addaba mutum ƙasar Nijar. Maimakon matasa su yi wannan abin ko makamanci haka, sai ga harkar ƙwallo ta hidaman su, ko harkar kokowa, ko harkar rere. Sai ka tashi kai ta ɗimin cewar shugabanni ba su kaza ba su kaza. A'a, duka abin ba haka ba ne, kuma dole sai kun tashi kun taimaka ma shugabanni. Kuma shugabanni abin da ya kamata a ɗauka, duka wannan abubuwa da kuke ga, wallahi wannan abin ba tashi muka mu koma ga Allah muka riƙe addu'o'i, wannan abin baya da mota. Ni dai ana wa tunani, domin Allah subhanahu wata'ala ko shirka kake yi yana iya arama rana domin ya gwada ka.
Haka zalika wajen fannin alkhairi shi ma yana iya ara ma rana domin ya gwada ka. To haka zalika a matsayin mu na musulmi, tabbas ya zama wajibi ne, babu wani abin da muka dogara akan shi illa faɗakawar addinin musulunci, domin ita ce muka tsaya cikin ta. Su ne malamai kuma suke faɗakar mu abu mara kyau da mai kyau, wanda ya kamata in mara kyau ne mu kiyaye, in mai kyau ne kuma mu amfani da shi. Yanzu example muka ɗauka gani lokacin damuna, mutanen karkara an aka yi kamar lokacin ruwa ba a samu ruwa ba, ta yi suke shiga masallaci su dinga roƙon Allah, ana zagaye gari ana roƙon Allah, ana wainar sadaka, ana abubuwa da sai ga Allah subhanahu wata'ala ya karɓi du'ayen su, an kawo, Allah ya kawo musu ruwa da sauƙi, sun yi shuka. Amma ka diba gan dukkan mutanen da ake kashe, har yanzu ba a taɓa ƙoƙarin cewar bara a zo duka kabɗin ƙasar Nijar ba, region takwas, ƙauye da birni, in an je sallar Juma'a malamai in an yi fatiha a tsaya a sabki Alƙur'ani, a yi addu'o'i, masu sadaka su yi, masu gumba su yi, masu sabka Alƙur'ani, a samu wata guda ko wata biyu, kai ko shekara ana iya a wannan. Na imani da Allah dukkan wani abubuwan, in mulki gare ka, in kuɗi gare ka, in matalauci ne kai, duk irin abin da ke gare ka, wallahi in babu kwanciyar hankali babu ɗaya wanda za a yiwa daga cikin su. Ɗaya babu wanda za a yiwa daga cikin wani abubuwan da na zana. Ya kamata mu tashi mu koma ga Allah. Shugabanni, ku ara mu yake da suna, ku ɗauki wannan dama domin ku sa 'yan ƙasar mu ta Nijar a tashin azumi ne ya kamata ya azumi, in roƙon Allah ne a yi roƙon Allah. Wataƙila Allah subhanahu wata'ala ya ji tausayin mu, ya dinga binciko mu masu sa hannu bisa kan wannan ta'addanci da yake damun mu ta ƙasar Nijar. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi, domin babu abin da ya gagari Allah. Amma matuƙar wannan abin ba shi ba ne za mu ɗauka, wallahi da wani abu kama kama ne. Yau mu kama abin da muke aikatawa ya isa Allah ya hushi da mu. Malamai kullum haɗa mu suke, kullum haɗa mu suke, wannan abun baya da ke, wannan abun baya da ke, amma san rai, san zuciya ya hana mu duka, da san abun duniya shine ya muka tutu cikin zuciyoyin mu. Duka mun kauda wannan abubuwan, kowa abin da ya ga dama wanda ke gyara shine yake ta yi. Yau in aka ce harkar ta'addancin ne, in dai ba dan uwanka ba ne aka kashe ko wani na kusa da kai, babu abin da ya dame ka. Yau haraka za ta yi haka nan? Ya kamata a matsayinka na musulmi, yau mutum duk inda yake aka kashe shi ba ta hanyar wani a ta hanyar irin wannan ta'addancin, ya kamata ka nuna takaicinka, ka nuna jin zahinka a kai shi. Yanzu example, yanzu kamar yadda wannan dama ta samu ta cewar akwai masu YouTube, akwai masu group na WhatsApp, akwai masu group na Facebook. A ce yau aka samu irin wannan abu, yanzu kamar wannan abin yadda ya samu wajen mutum 87 cikin kwana ko uku ne kwana biyu aka kashe. A ce duka wani abubuwa, wasu abubuwa duka harkar siyasa ce da ake cikin group, harkar zancen ƙwallo ne da wasu abubuwa, duka mu rishe su. Mu rishe su, mu nuna bakin cikin mu da me yake da suna da takaicin game da wannan abin da ya shahi ƴan uwanmu. In addu'o'i ne, mi addu'o'i, in faɗakarwa ce wadda za ta iya amfani da ita, mi amfani da ita. Amma sai ga wannan abu bai damu al'umma ba, saboda babu wani wanda nashi aka kashe daga ciki shine yake tunani. Shi ga caca hana harkar balan shi, in ƙwallo ce ita ce kake ta harkar ka, in kokowa ce ita ce, in harkar gurum ne na siyasa shi wani zancen sai za ku ta yi. Yau harka za ta yi wa hakan? Duk wani abubuwa da kuke ganin sai in mulki gare ka, in shago gare ka, in talaka ne kai, kowane irin abin gare ka cikin rayuwar duniya nan, doron duniya nan, in dai babu kwanciyar hankali, babu ɗaya wanda za yi wa daga ciki. Kwanciyar hankali ita ce gaban komi. Wannan shawara ce a matsayin na ɗan Nijar, kuma wanda abin nan tabbas gaskiya abin ya bani takaici sosai, kuma na ji ciwon shi matuƙa sosai da sosai. A matsayin shawara da na ga zan iya ba da ita ce kawai, ni ban ga wata shawara da zan iya ba da ba illa shugabanni su ɗauki matakin cewar gaba ɗaya ƙasar mu ta Nijar a tashi, in azumi ya kamata a yi azumi, a yi azumi, in sadaka ce duk juma'a za a dinga yin sadaka da sauka alƙur'ani, ko wata guda ko wata biyu ko shekara za a yi, tunda ba haɗuwa ba ce, aka neman ma ƙasa zaman lahiya ne. Wannan shine matakin da ya kamata a ɗauka. In aka ɗauke shi, wataƙila Allah subhanahu wata'ala ya ji tausayin mu, ya karɓi du'a'in mu, domin babu abin da ya gagare shi. Amma magana wasu sojoji da za su ƙara zuwa cikin ƙasar mu ta Nijar su tsare mu, wallahi ba yiwuwa, ba ta da za a yi yiwu. In ilimin ne muke tamaka da su, sun hi mu ilimin. Kuma ba mu kaɗai suke gwagwarmaya da mu ba, tun lokacin zamanin annabawa wa'annan mutanen a cikin addinin musulunci an faɗar mu da cewar maƙiyanmu ne. Ta yaya ne za a kuma su zo su tsare mu don ka a kashe mu? Ya kamata yan uwa mu aiki da hankali kuma mu aiki da tunani. Mu tashi mu koma ga Allah. Ƙasar mu ta Nijar, in muka ci gaba da addu'o'i da rabi izinin lana abin za a kawo sauƙi shi insha Allah. Amma dukkan da mutum yake tunanin wata kaza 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 ne, matuƙar ana kashe yan uwa babu wanda yake damuwa daga ciki, wallahi summa tallahi abin ba ta yanda ake so. Kuma wanda maganar nan ta yi ma zahi sai ya haƙuri, Allah ya ba shi haƙuri. Kuma wanda ta yi mai daɗi, Ubangiji Allah ya ba mu lada baki ɗaya. Amma ni da ban ga matakin da za a ɗauka ba illa matakin addu'a. Dan matakin addu'a shine kore komi. Tunda a lokacin da ake siyasa A zamanin can baya akwai waɗanda shugabanni sun sa an yi azumi a kansu domin ba don komai don su ci mulki ko makamanci haka. Abubuwa ga sanin duka ana ta yi. Me zai hana kuma a matsayin mu na 'yan ƙasa wa'anda gashi na abin da ya dame mu wanda shine kan gaba zaman lahiya ba za mu iya azumi a kan shi ba ko kuma tashi mu roƙo Allah a kan shi? Shikenan kawai da an wanga abu yau da kwana ɗaya kwana biyu da an kashe mutum 20 ko 100 ko 30, kwana ɗaya kwana biyu wannan mutane an mance da su. Mutum ɗaya ne zuwa biyu wanda za su dinga tuna su ne daga wanda suka aihe su sai na kusa da su. Wannan saura sun watsi da wannan al'amari. Haka za a zama kullum ko lokaci a zo a kashe mutum 30, mutum 40, mutum 20, mutum 10. Ya kamata mu tashi shugabanni, mu za mu taya ku a matsayin ku wanda kuke jagoran mu. In kuka ce mu yi azumi, mu a shirye muke, za mu tsaya mu yi azumi, mu tashi mu yi ta roƙon Allah, duk da muna tayin shi ba fasa zai ba, domin ba mu da wani abu dogaro illa Allah subhanahu wataala. Wannan abin shine za mu iya dogaro akan shi kuma kowane lokaci da muna haka nan. Amma wannan kaman ƙara tunatarwa ce dan saboda duk irin wani abubuwan da ake har yanzu babu wanda suka daga baki manya mafi akasari suka ce a tashi duka gabaki ɗaya kaf ɗin ƙasa mu tashi mu yi addu'o'i bisa kan irin wani abubuwan. Bakin ta kawai shine za a yi zaman makoki kwana ɗaya ko kwana biyu, shikenan an share da wannan zance, ba a ƙara wannan zance. An kama zancen wani balo ko zancen siyasa ko wani dukkan wani abubuwa da cikin babu kwanciyar hankali, babu ɗaya wanda zai, babu wani ɗaya wanda zai daga ciki. Abin akwai ciwo sosai da sosai. Akwai mutane da dama wa'anda muna cikin goro da su lokacin da muka tura wannan abin na cewar wani mutane sun mutu, wallahi su bokal gagara su saboda kuka ne suke. Ni kaina na wani akwai lokacin da na kasa yin magana kawai, sai dai in rubuta message in tura shi kawai. Na rasa gaban shi, na rasa bayan shi. Mutum ba dabba ba a kashe mutum 70, mutum 30, ka ji can wasu suna haraka kokuwa ko haraka balo ko haraka wannan. Me za a gyara mu wannan abubuwa? Wannan shawara ce kuma muna fata Allah subhanahu wataala ya sa shugabanni su yi amfani da ita, domin wannan nauyi ne Allah subhanahu wataala ya dora a kanku. Ba iyawa ku bace ba, ba dabara ku bace, ba ƙarfin mulkin ku ba ne, rana ce ya ara muku domin ya kwatanta jaraba ku ya gani za ku iya cin wannan jaraba ko ba za ku iya cin mata ba, shine kawai. Kuma wannan ba na yi ba ne da niyyar cin mutuncin shugabanninmu ko cin mutuncin matasa ko cin mutuncin wasu, a'a, shawara ce. Duk wanda ya ji abin nan bai mishi ba, bai zama lalle dole ya ɗauke shi ba. Ni dan adam ne, ajizi ne, ina yin daidai kuma ina yin ba daidai ba. Da abin ya mun ciwo matuƙa gaskiya, saboda ba ni da tabbacin cewa wani abin zai iya kawo gari ni ko ba zai iya kawo ni ba. Amma ina buƙatar duk da wannan abin yake suna irin wannan abubuwan suka samu, ya kamata mu dinga fitowa muna nuna takaicin mu akan irin wannan abu, dan saboda ƴan uwanmu ne, ƙasar mu ɗaya da su kuma musulmai ne su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana Idris Salaminu, numero na shine 89 13 18 16. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.